الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 27 ga watan uku, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 12 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 13 a cikin karatunmu na littafin Riyadus Salihin a cikin wannan babban masallaci na Juma'a mai albarka a sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Nigeria. Idan 'yan uwa za su iya tuna, muna karanta dogon hadisin nan da ake ce da shi hadisu tawassul, hadisi na tawassuli, riwayar Abi Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wasu mutane guda uku da suka shiga cikin wani mummunan yanayi a wanda zai kai ga rasa rayukansu, amma sai suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu a don samun ainihin wato kuɓuta daga masifar da suka fada. A hadisin yana nuna mana halaccin yin tawassuli. Abinda ake nufi da tawassuli da Hausa shine tsani, ka sanya tsani tsakaninka da Allah wajen neman biyan wata buƙatarka. Shi tawassuli ana yi ne da kyawawan ayyukan da ka yi, ka taka su a matsayin lada, a matsayin tsani, ya kai ka zuwa ga Allah don ya biya maka wata buƙatarka. Abu na biyu, tawassuli ba a yin sa da wani, da zatin wani, a ce Allah dan wani ka yi mun kaza, sai dai a ce Allah dan sona ga wani. Ba wai dan wanin bai isa ba ne, a'a, shi ka'idar tawassuli ana yin sa ne wani aiki da kai kai shi. Ina so ƴan uwa su fahimta, wani aiki da kai kai, wata wahala da kai, sai ka miƙa wannan wahalar ka ce ya Ubangiji, saboda abu kaza da na yi, to ina neman ka yi min kaza. Shine at-tawassul bil a'mali as-salihah. Amma idan ka ce dan wani, to wanan nan ai ba kai ka yi shi ba, wanan nan Allah ne ya yi shi. Idan wanan mai bin Allah ne, mai biyayya ne, mai da'a ne, to bin Allahnsa da biyayyansa ai ya shafe shi ne shi, kai bai shafe ka ba. Kai ba kai wani abu na mayar da shi ya zama bawan Allah ko ya bauta Allah ba. Da haka in an ce za a yi tawassuli, to ana tawassuli ne da kyakkyawan aikin da ka gabatar tsakaninka da Allah mahaliccinka, sai ka miƙa shi ga Allah, shi kuma Allah sai duba sai karɓa maka. Waɗannan mutane mutane ne guda uku, kamar yadda hadisin ya yi bayani, suna cikin tafiya, bacci ya kama su, suka shiga wani kogo na dutse. Suna shiga, Allah ya gangaro da wani babban dutse ya danne su gaba ɗaya. Gashi suna magana da junansu, amma ba su isa su tura wannan dutsen ba. Don haka suka ba wa kansu shawara cewa yau fa ba abin da zai kuɓutar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki illa kowane ɗaya daga cikinmu ya tuna menene ya yi aiki na ƙwarai, ya yi tawassuli da shi zuwa ga Allah, ko Allah ya karɓa ya yaye mana. Wai ana koya maka ne kai, ko da gobe za ka faɗa cikin wani ƙunci kai, ko jibi za ka faɗa cikin wani matsi kai, ko za ka faɗa cikin wata damuwa, to ka tuno wata ibada Da wata bauta da kai wa Allah tsakaninka da Allah, ka san dan Allah ka yi, babu neman suna, babu yi don wata manufa, ka yi wannan saboda Allah kurin, ka miƙa hannu ka ɗaga ka gaya wa Allah, shi kuma Allah zai yayi maka. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ya Ubangiji, ina da iyaye guda biyu, ina son su, ina taimaka musu, ina musu biyayya. Abin da na ɗora wa kaina bana ci bana sha sai sun ci sun sha. Wannan yana nuna mana muhimmancin kulawa da iyaye. Ba daidai ba ne mutum ya zo Allah ya masa wadata, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, iyayensa suna cikin matsi, suna cikin wahala, ko a cikin birni ko a cikin ƙauye. Kaji mutanen ƙwarai, su kam sai iyayensu sun ci sun sha, sannan su su ci su sha. Ya ce, na yi tafiya, na je neman harawa wa dabbobi na, dare ya yi, ban tatso musu nonon da za su sha da daddare ba. Na makara na zo na samu sun yi bacci. Ni kuma a ɗabi'ata ba na iya tada iyayena daga bacci. Ka ji wata tarbiyyar. Ba zai iya tada mahaifinsa daga bacci ba, ba zai iya tada mahaifiyarsa daga bacci ba, duk da abinci ya kawo musu. Ya ce kuma ba zan iya zuwa in je in kai wannan abinci ga 'ya'yana da matana su ci ba, alhali ban ba iyayena ba. Haka ya riƙe ƙwaryar nonon nan a hannunsa tun da daddare har sai da aka yi asalatu asubahi ta yi. Yana ƙofar gidansu yana jiran ko ya ji motsinsu ko su buɗe su zo su ɗauka ko su zo su ce a kawo musu. Amma wallahi da tanan ba su tashi ba sai da asubahi ta yi. Ya ji motsinsu sun tashi sun yi ƙoƙarin sallah, sannan ya shiga gida ya ɗauka ya ba su. ‘Ya'yansa kuma suna gida ya taba gauna suna kukan yunwa. Bai iya ba su ba, bai ba wa matarsa ta sha ba, bai ba wa ‘ya'yansa suka sha ba. Ya fifita iyayensa. Ya ce, ya Ubangiji, na yi wannan abu don kai, gashi na miƙa musu sun ci sun sha, da suka rage ne ya ɗauka ya kai wa ainihin wato ‘ya'yansa da matan shi. In na yi don Allah ne ka yayi mana. Sai dutse ya ɗan buɗe kaɗan, Allah ya karɓi aiki kenan. Na biyu kuma ya ce yana da ‘yar gidan baffansa da yake santa, yana ta neman ta, ya yi ɓarna da ita ba ta yadda ba. Yayi yayi yayi, ya ce a duniya ba wanda yake so irin ta mace. Ya ce sai wata rana talauci da fari ya kama su a garinsu, ta buƙaci kuɗi, sai ta zo wajensa, sai ce to an kawo kuka gidan mutuwa. Ya ce zan baki abin da kike so, amma ke ma za ki bani abin da nake so a jikinki. Ta ce ta yadda. Ya ɗauki kuɗi ya bata, ta amshi kuɗi za ta je ta ciyar da iyayenta da ‘yan uwanta. Ya gama kimtsawa zai yi lalata da ita, har ya kai ga kwaɓe suturarsa, har ya kai ga ɗora jikinsa a jikinta, har ya kai ga danne gwiwowinta. Ta ce da shi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatima illa bi haqqi. Ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka buɗe zobe face da hakkinsa. Ni yarinya ce budurwa, ban taɓa sanin kowa ba. Kada talaucin da nake ciki yasa na nemi taimakonka, yasa ka zo ka lalata mun budurci na, ka ji tsoron Allah. Wallahi tana gaya masa wannan abun sai ya ji wani abu yar a jikinsa. Yace sai ya ɗaga sai ya tashi. Bai iya yayi lalata da ita ba, ya tafi ya bar mata kuɗin, ya bar mata mutuncinta. Yace wannan fa tana cikin min ahabbin nasi ilai. Yace wa huwa yuhibbuha ka ahabbu ma yuhibbu ar-rijalu nisa, yana son ta sama da yadda namiji yake son mace. Yace ya Ubangiji, na ƙyale ta, idan na yi wannan dan kai na yi wannan abin, dan tsoron ka na ƙyale yarinyar nan, Allah ka yaye mana wannan bala'i da muke ciki. Kawai sai dutsen nan sai ya buɗe ya daɗa ja, har yanzu kuma ba za su iya fita ba. Allah yana jiran ɗayan shi ma ya zo ya faɗi ainihin wato nasa aikin ƙoƙarin da yi. Shi kuma bari ku ji me ya faru. Ya ce wa taraktu dhahaba alladhi a'taytuha, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika fafruj anna ma nahnu fihi. Fanfarajat as-sakhratu ghayra annahum la yastati'una al-khuruj minha. Yace wa qala salis, na uku daga cikin su sai ya ce shi kuma zai kawo nasa ƙoƙarin da yayi. Allahumma ista'jartu ujara'a wa ataituhum ajrahum ghayra rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahaba. Ya Ubangiji, an yi wata rana Na ɗauki ‘yan aikin ƙodago, shine istajartu ujara'a. Ujara'a bi dhammil hamza wa fathil jim, jam'i ne na ajir. Ajir ɗan aiki, ɗan ƙodago da ka ɗauka, kamar shurafa da sharif. Kaga sharif sai a ce shurafa, ajir, ujara. Yace na ɗauki masu aiki. A wata riwayar ce ala faraqin min ta'amin ko min at-ta'am, a riwayar Bukhari zan ba su wani kaso na abinci. Yace wa ataituhum ajrahum, amma anan riwayar sai yace na ba su ladan su dukan su. A'a noma suka masa a gona, a'a gini suka masa, a'a aiki suka masa. Don Allah ƴan uwa, yana da kyau mu kula da wannan hadisin saboda yana da alaka da rayuwar mu directly. Yace na biya su kuɗin su gaba ɗaya, ghaira rajulin wahidin, banda wani mutum guda ɗaya. Rajul ɗin ya wadatar, wahid ɗin ta'kid ne, an gane ko? Yawwa, banda wani mutum guda ɗaya. Taraka alladhi lahu wa dhahaba, shi kuma ya tafi ya bar hakkinsa kawai bai karɓa ba. Kar ka manta malam, ya ɗauki ma'aikata mutum biyar, ya biya su kuɗin su duka mutum huɗu, shi na biyar ɗin kawai kafin a bashi kuɗin yayi tafiyarsa. Yanzu kai in kai ne cewa zaka, tunda ya tafi shi ya jiyo, ina ruwana? Haka zaka ce, tunda bai zo karɓa ba, ba ruwana. In yana so ba sai zo karɓi, kai ba za ka zo karɓi kuɗin ka, kakka karɓa. Malam, wani bawan Allah yake ce mu a kasuwa, wai wani yana cewa, yana zaga yana cewa, wa zai ba da bashi, wa zai bani bashi a biya shi a lahira? Malam kaji, wa zai bani a je sai a lahiran in biya shi? Ma'ana kai ne ka yadda da lahira, kai ka bashi, ba ka ce sai an je lahira ba, to a je lahiran ya biya ka. Wallahi ai malam, in wani ya tsaya ya tafka wata taɓargaza, kai za ka ɗauka wannan mutumin ai bai yadda da tashi alƙiyama ba. Ai shi ya yadda ka bashi, eh ba dai kiyama ba, eh a kiyaman a biya ka. Subhanallah. To wannan bawan Allah kawai ya kama hanya ya tafi. A hadisin ba a faɗi wato meye dalilin da ya tafi ya sa ya ƙi ya karɓi kuɗin ba. Kawai an ce ya tafi, wataƙila matarsa ba lafiya, wataƙila ya gaji da jira, wataƙila zai je ya dawo ne, wataƙila kenan zai iya yiwuwa wani ya maka aiki ka neme shi ma ka rasa, ka biya shi ma ka rasa, shikenan ka ci kuɗin banza. A'a, da yake shi mai tsoron Allah ne, ya ce fasammartu ajrahu, sai ne ta juya masa, sammartu kassartu, na ta juya ladan nan, kuɗin nan nasu, na ta mai juya kuɗin da shi, ma'ana ya ta business da kuɗin, amma wa wancan ɗin fa yayi wa, na ta juya kuɗi, na ta juya kuɗi, na ta juya kuɗi. Daman yayi lissafi wannan kuɗin sa kaza ne, sai sa shi a kasuwa ya ta juya kuɗi. Bari ka ji imani malam. Fasammartu ajrahu hatta kasurat minhu al'amwal, har sai da dukiya ta yawaita da wannan kuɗi, kasuwanci ya taimai da ɗan kuɗinsa na aikin nan. Aka ce aka samu raƙuma da yawa, shanu da yawa, tumaki da yawa, bayi da yawa, raƙuma, shanu, awaki, tumaki, bayin mutane, duka da wannan kuɗi. Malam, ashe mutumin nan ya daɗe ne bai dawo ba, shi kuma yana nan yana lissafi. Ya ce faja'ani ba'da hinin, bayan wani lokaci mai tsawo, shine hin, sai gashi ya zo mun. Ba'da hinin, ba'da zamanin, bayan wani zamani can an manta. Malam, ashe ga mutum, sai ga mutumin nan sai ya dawo. To faqala ya Abdullah, sai ya ce da ni, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajari, bani ladan aikin da na maka. To a wata riwaya idfa, miƙo min, bani ladan aiki na. Ashe bai manta ba. Shi kuma da yake mai tsoron Allah ne, bai ce wani ladan ka ba, yaushe kai min aiki, ni na ma san ka, ka dalla ka tafi ka bani wuri. A bai gaya masa haka ba. Ashe shi ma iyasa ne, Allah ya tsare shi bai mutu ba, wancan din ma bai mutu ba. Kawai sai ya ce da shi, Fa qultu lahu kullu ma tara min ajrika min al-ibli wal baqari wal ghanami wal raqiq. Yace duba nan ka gani, kaga nan, kaga wannan garken, duk raƙuman nan da ka gani, duk shanun nan da ka gani, duk awakin nan da tumaki da ka gani, ga bayi nan iya ganin ka da gani. Yace duk cikin ladan aikinka ne da ka tafi ka bar mu. Ni ɗan kasuwa ne, na iya kasuwanci, na jujjuya maka kuɗinka, ka ɗebe duk ka tafi da shi. Faƙala, sai shi wannan wanda yake bin kuɗin, ɗan ƙodagon leburan, sai ya ce ya Abdullah, la tastahzi'u bi, ya bawan Allah, kakka mai izgilanci. Ba izgilanci yanzu, hakkina na zo nema, kawai ka bani hakkina. Saboda me? Shi ma kansa kawai ya san bai zai yi a ce wannan dukiyar tasa ba ne. Malam, saboda yawan dabbobin da arzikin, riwayar ma hadisin ma bata faɗa ba, yawan shanun, yawan raƙuma. Wannan yana nuna mana ashe malam, ashe kuɗi in an juya su suna juyuwa. Ashe ilimi ne juya kuɗi, ashe kasuwanci akwai shi a shari'a. Ashe mutum yana da ɗan abu kaɗan zai iya mai da shi mai yawa. Da haka ku yi ilimi, ku koyi juya kuɗi, ₦200 ta zama 500. Ku yi ilimi, ku koyi juya kaya daga shago ɗaya zama shago biyu, uku, huɗu. Allah ya ce wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah. Allah mai sauƙi ne, kai ta siya yana ninka maka yana baka. Kan mutum ya zauna ya ce shi ba zai je kasuwa ba, shi ba zai yi kasuwanci ba. Jama'a, bincike ya tabbatar da babu abu mai kawo kuɗi da wuri irin harkar kasuwa. Nan da nan mutum yake yin arziki, musamman in Allah ya rubuta maka ya yarda maka, musamman idan kai ba mai hankoro ba ne, ba mai gaggawa ba ne, musamman idan Allah ya baka hikima da basira, musamman idan Allah ya baka haƙuri a kasuwa. Galiban masu yin harkar kasuwanci suna samun rufin asiri. Daman ba a haɗa ɗan kasuwa da ɗan albashi. Ɗan albashi ai shi haka aka ce ɗan albashi. Ɗan albashi mai jira sai ƙarshen wata. Ai duk harka in dai aka wayi gari jira za ka yi sai wata ya yi ka je ka karɓa, ai zancen ka ya ƙare. Ai wanda yake harka yake juya kuɗi kullum yana iya tasarrufi, ya saya ya sayar, ya shigo da abin da ya ga dama. Ai wannan shine yake abin nan. Amma mai albashi ai sai haƙuri. Ai shi yasa suka cancanta ai ta ba su zakka sai ta karɓa. Mutumin da sai ƙarshen wata zai karɓa, ƙwarai kuwa. Ai ko miliyan 5 kake ɗauka a wata, in dai kana karɓan su ka kashe su, ai ka cancanci ka karɓi zakka ai, tunda ai kuɗinka ba su shekara ba. Waye ba zai ci zakka ba sai wanda yake ya mallaki nisabin zakka. Kaga ashe mai aikin albashi talaka ne. Da haka gwamnati ya kamata ta duba lamarin albashin masu albashi, a taimaka musu, a daɗa yalwata musu, a ƙarfafe su, kada ƙasa ta ruguje. Don in babu albashi mai kyau, ƙasa rugujewa cike, al'amura lalacewa suke. Mutum za a rena shi a gidansa saboda za a ce ya kawo, ba zai iya kawowa ba. ‘Ya'yansa ba za su ga girmansa ba saboda baya iya biya musu bukatunsu. Ka fita waje ka gama zage-zagenka, ba abin da za ka samu sai dai watan nan ya je ƙarshe ka samu abin da za ka samu. Kaga ai zance ya ɓaci. Da haka a duba sha'anin masu albashi a taimaka musu. Allah ya isan musu da saƙon nan. Karka mai izgilanci, ya ce ba izgilanci nake maka ba. Duk wannan abin da ka gani ai naka ne, bawan Allah. Fastaqahu falam yatruk minhu shay'a. Shi ma din da yake goga ne, wallahi malam sai ya kora dabbobin nan gaba ɗaya, ko ƙwaya ɗaya bai bari ba, duk ya koya su. A'a, ka tsaya mana kai ku ayi magana ka ce to da ka ɗan juya mun kuɗi na kai me zan baka, wallahi ko tambayan su bai ba. Kaga shi ma wannan bawan Allah tsakani da Allah yayi. Haka dai hadisin ya zo yi bayani bai ce komai ba. Amma yanzu a nan kaga in za a yi magana, kaga mai juya kuɗin nan ya fi shi ƙoƙari gaskiya. Haka annabi ya ce falam yatruk minhu shay'an, komai bai bari ba. Yayi ta kora raƙuma, yayi ta kora kaza, yayi ta kora kaza. Jama'a, abinda wannan hadisin yake nuna mana shine wannan gabar kenan, in ka ɗauki kuɗin wani ka jujjuya masa, duk ranar da ya dawo to zaka ba shi kayansa ne. To amma malamai sun yi sharhi da ƙarin bayani. Duk wanda ya ɗauki kuɗinka ko kayanka ya maka wani aiki da shi, yana da zaɓi biyu.
Idan ya yi maka kyauta ne, in kyauta ya maka, to shikenan ba za ka ba shi komai ba. Idan kuma ya ce ba kyauta ya yi ba, sai ka biya shi, to fa sai ka biya shi ɗin. Shi wannan mutumin, shi a kyauta ya yi, shi dan Allah ya yi ne, shi mai kuɗi ne, shi wannan kayan, wannan arziki, wannan raƙuma, wannan dukiya ba ta rufe mai ido ba. Amma da zai ce sai an biya shi kuɗin juya kuɗin, to da ya cancanta ya karɓa. In ba haka ba kuma ya bashi iya kuɗinsa da yake bi, da yake bin sa. Da haka ka bar wa mutum naira miliyan 5, ya yi ta juyawa, ya ta juyawa har ta zama naira miliyan 15. Idan ka zo za ka karɓi kuɗi, dole za ku yi lissafi. To na yi maka kasuwanci da kuɗinka, to ni kuma nawa ne nawa? Tunda ai ya taimaki kuɗinka, ya ɗaga su, ya canja musu matsayi daga inda suke sun dawo wani matsayi na babba. Don haka mu riƙe fiƙin wannan hadisi, amana ta riƙe wa mutum kuɗi. Daga nan malamai suke cewa duk wanda aka bashi ajiya an aminta da shi. Duk wanda aka bashi ajiya, tunda aka baka ajiya ai kai amin ne, to ya halatta ka juya kuɗin da aka baka ajiya, amanar da aka baka, tunda ai an aminta da kai, ka sarrafa kuɗin ka juya su, alabashi idan mai kuɗin ya zo ku yi lissafi. In kuma dan Allah kai masa, babu laifi. Wasu suna magana amana, yanda aka baka ita ka mai da ita haka. Eh, ko da ya juya kuɗin, ai asalin kuɗin da aka bashi ai suna nan. Da haka zai iya in ka zo ɗin yanda ka bashi 500,000 ɗin nan ya ɗauke ta ya baka. Amma in ya juya ta, wataƙila ta iya zama miliyan 2 ko miliyan 3. Da haka tunda amintacce ne, to zai iya juyawa. Wataƙila kuɗin marayu ne aka baka amana. Kar ka ce saboda amana ne, kuɗin marayu ne, bari in ƙyale su, yaran nan duka duka ubansu ya mutu daga mai shekara 3 shekara 4 shekara 5, kuma an bar musu wajen miliyan 1000, biliyan 1. Kawai sai ka je ka zuba su a banki ka ce wai kai mai tsoron Allah ne, bari ka zauna ka jira har sai sun girma. Kai musu kasuwanci da kuɗin su. Shari'a bata haramta maka ba, a juya a fidda lissafi nawa ne ya cancanta ka ɗauka kuɗin wahalarka, sauran riba kuma kai ta sa musu. In sun girma ka ce ga abin da ubanku ya mutu ya bar muku miliyan kaza ne, to yanzu kuma kuɗin ku sun zama kaza. Amma kuɗi idan aka bar su a haka, darajar su raguwa za ta yi, kuma lokacin da za su girma su zo za su karɓi kuɗin, in ka ba su kuɗin za su ga kuɗin ba su kai sun kawo ba. Da haka in har ka kai matsayin amini, dan ba a ba da ajiya sai ga mutumin da yake mai amini, to za halatta ka juya. To da ya danganta ga biyan kuɗin ne. Idan mutum yana amini, idan ya juya kuɗi, kuɗin suka lalace, to zai biya ko bai zai biya ba? Wannan kuma saɓanin malamai ne. Wasu suka ce za a duba sababin lalacewan kuɗin. Idan kuɗin sun lalace da sakacinsa ne, to zai biya. Idan kuma ba da sakaci ba, wata ja'ifa ce, wata masifa ce ta zo ta sauka akan kuɗin, to ba sai ya biya ba, sai a haƙuri a rungumi asara, ko kuma wani zubin sai a raba asara a tsakani. Wannan bawan Allah ya kora dabbobi da shanu da bayi, malam bai bar komai ba. Shi ko bawan Allah ne ya zuba mai ido sai da har ya bar gari, bai san a ina yake ba, shi dai ya san hanyar garin su, ya koma da abin nan ɗinsa. Ya ce Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika, ya Allah idan na yi wannan aikin dan neman yardarka ne, ai talaba mardatika wahdaka la ghairaka, na yi wannan kasuwanci, na juya wannan bawan Allah kuɗi, ban cinye masa kuɗinsa ba, ban nemi ya bani kuɗin juya kuɗin nan ba, ban yi masa ha'inci ba, ya Allah na mayar masa wannan kuɗi. Ina ganin yadda kuɗi suke da daɗi, da dukiya, da kadara, da ƴaƴa, da bayi, da kaza da kaza, na bayar da shi wannan dan kai ne. Fafruj as-sakhra, ko kuma fafruj anna ma nahnu fi, ya Allah ka yaye mana abin da muke ciki na wannan baƙin ciki da tsoro da firgici da dutse ya rufe mu. Fanfarajati sakhra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kawai yana gama magana sai dutsen nan sai ya buɗe bakin kogon gaba ɗaya. Allahu akbar. Fa kharaju yamshun, suka fita kawai suna ta tafiyar su a bayan ƙasa. Kaga nan gurin kenan Allah ya karɓi aikin su gaba ɗaya. Ka duba hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da aka kawo wannan hadisin dan a nuna maka lalle a rayuwarka ka yi ƙoƙari ka samu wasu ayyuka da za ka rinƙa yi dan Allah. Kuma wannan bai gagara ba ka faɗa cikinsa a rayuwa. Jama'a, Duk wani ɗan adam da mace ta tsuguna ta haife shi yana ƙarƙashin ibtila'i da jarrabawa. Kuma Allah in ya tashi jefo maka jarrabawa baya neman shawararka ta ko'ina, yana iya jefo ma jarrabawa. Ashe akwai buƙatar mu koma ga Allah, mu kyautata ayyukanmu, mu tuna cewa za mu iya shiga cikin wani kunci. Malam, Allah zai iya jarabanka da mugun ciwo ya tsugunar da kai. Yanzu a halin nan na rayuwar nan da ake ciki, ka dube ka, ka dubi iyalinka, duba tarin 'ya'ya da suke bayanka, duba mahaifiyarka, duba iyayenka, duba ƙannenka da suke ci a ƙarƙashinka, duba 'ya'yan yayyanka, duba maƙota da kake taimakawa, duba babanka da ya mutu, duba kaza nauyi a yanda kake ɗin yanzu Allah ya zo ya jarrabe ka da wani ciwo ka tsuguna ba hanyar samu. Malam, ba kai ɗaya zaka karye ba, da kai da waɗannan duk sai kun karye. Wallahi malam, akwai mutumin da in shi ɗaya Allah ya taɓa shi sai ya taɓa mutum 100. To kaga in Allah ya jarrabe ka da wani mugun abu ko wani haɗari ko wani ciwo ko wani abu, kaga dole kai tsaya kai addu'a sosai Allah ya yi maka, ba dan komai ba, dan ka taimaki waɗannan mutane. Waye zai biya kuɗin makarantar yaran nan? Wa zai kula da gidan nan? Wani shi yake kula da ubansa, yake kula da uwarsa, kishiyar uwarsa ma shi yake taimaka mata, da ƙannansa ba za su ƙirgu ba, yayyansa mata sun yi aure a gidan ma su yake taimakawa, ga iyalinsa a gida bai san. Wallahi malam, wata ran wani mutum ya zo yake gaya mai, ce malam ka gani nan, ya ce wallahi kullum sai mutum 100 sai sun ci abinci a gidana. Na ce 100? Ya ce wallahi 100. Ya ce sau ukun nan mutum 100 in Allah ya so da wannan na rage maka. Wanda dai wannan abincin da za su dafa su ci a wuya na yake wallahi. Na ce wallahi wannan babban mutum ne kai. To yanzu malam ko wannan kaɗai yake yi Allah ya karɓa masa, malam ai zai samu aljanna. Ka gane me nake nufi? Na gaya maka a karatun nan, in ka ga mutum ka gan shi yanda yake, ku daina wulaƙanta mutane ko ku tozarta mutane, baka san abin da wani yake yi ba. Yanzu wataƙila in kana gadara ko kana da ilimi ko kana da kaza ko kana wani abu ko kana kaza kana kaza, akwai wani wanda yake yana abin da ba wanda ya sani. A ƙauyensu kaɗai mutum nawa yake ciyarwa. Idan ka duba wato a wings, fuka-fukai da yake da su, yake taimaka mutane kuɗin makaranta wane ne, abin zai baka mamaki wallahi. Amma in ka gan shi sai ka rena shi, sai ka ɗauka ba kowa ba ne. Da haka yan uwana mu yi aiki mai kyau don mu kuɓuta da kyawawan ayyukanmu. Wannan hadisi yana nuna mana abubuwa kamar haka: mu yi tawassuli da kyawawan ayyuka, mu yi aiki mai kyau ɗin, sai in kana ma da aikin mai kyau, sadaka ne, sallah ne, karatun Qur'ani ne, taimakon wani ne, agazawa wani ne, tallafa masa ne, kaza da sauransu. Kuma wannan hadisin Allah annabi ya tabbatar mana a cikin abubuwa da yawa. Yanzu ka duba wata mace karuwa ce malam, karuwa, ka san dai karuwa, in an ce ma karuwa abin da ake tsammanin karuwa in ta mutu wutar za ta shiga ai, saboda ai tana zina in dai bata tuba ba. Amma wallahi tana cikin ganiyar karuwancinta a Banu Isra'ila, haka annabi ya ba mu labari. Kare ta tarar yana lallagi a bakin rijiya, yana leƙa rijiya, yana gano ruwa, yana jin ƙishirwa, yana cin ƙasa saboda ƙishirwa. Ita ma tana jin ƙishirwa, amma karuwa ce. Ta ce tab, lalle abin da ya same ni ya samu karen nan. Ta nemi yadda za ta sha ruwa ita, sai ta ce ba za ta bar rijiyar nan ba sai ta shayar da wannan karen ruwa. Daka ta san yadda za ta yi. A wata riwaya aka ce da huffinta, takalminta, ta tattaka ta shiga rijiyar nan mai zurfi, ta sha ta sha ita ta ƙoshi. Da za ta fito ta ce to ya labarin karen nan kuma, shi da bayi da ƙafar da zai iya kamawa ya shiga. Haka ta sha ta cika huffinta da wannan takalminta kenan da wannan ruwa, ta riƙo shi da baki haka, ta taka ta taka ta taka, sai da ta fito ta yi ta zuwa tana tara ruwan nan, sai da karen nan ya sha ruwan da ya ishe. Ta kama hanya ta tafi, kare ya tafi. Annabi ya ce ta dalilin karen da ta ba ruwa, Allah ya ce an yafe miki karuwancin da kika yi. Ai baka ma gane ba, baka fahimta ba. Ai duk laifin da wani ɗan adam yake yi, shi da Allah ne. Allah cikin baiwarsa wallahi dare ɗaya wannan bawan Allah zai iya wani abu, Allah ce ya yafe mai wannan abu. Ni da kai ne muke shigar da wani aljanna, to da an shiga uku ai. Kuma wannan abin da yake nunawa, La taqnatu min rahmatillah. Kar ku taɓa ɗauke tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, tabaraka wa ta'ala. Shi mai afuwa ne, shi mai yafiya ne. Yanzu wani ya gama ɓarnarsa duka, hadisi ne shi ma sahih. Ya gama duk abin da ya yi. Ya ce to ni fa na san ta'adin da na yi. In na mutu kar ku kuskura ku bari in je hannun Allah ya zai mun azaba, kawai in na mutu ku ƙona ni, ku sa ni a cikin wuta ku ƙona ni sai na zama toka, kuma ku kai ni bakin teku ku ɗebi tokan nan inda iska take kaɗawa, in kun ƙone ni na zama toka sai ku ɗage tokar sai ta bi iska hu. Ya ce Allah bai isa ya tashe ni ba. To ai na zama toka na bi iska, in ji shi da faɗa. Sai da aka gama aka yi komai da komai, sai Allah ya ce da mala'iku, ku bi iskan nan, ku bi tokan nan, ku tattaro ta gaba ɗayanta. Ai shi malam ba ana cewa za a azabar kabari ba ko waye ba, to shi bai da kabarin ba. Kai ne zaka sha wahala ka shiga kabari. Shi bai yadda ma a sashi a kabarin ba, ya bi iska, ya ci duniyarsa, ya gama morewa. Allah ya ce ku haɗo, aka haɗo, aka tara shi, aka ajiye shi yadda ake ajiye kowa a cikin kabari. A wata riwaya aka ce ai iskar ita ce kabarin. Sai Allah ya mayar masa da iskar da ibinin nan ne kabarin, yanda tokan take rarraba din a nan ne kabarin nasa. Sai da Allah ya tashe shi, kai me ya kai ka kai wannan abin da kai? Ya ce ya Ubangiji tsaba tsoronka. Ya ce an yafe ma. Allahu akbar. Kaga yayi ta'adi fa, Allah kaɗai san me yayi. To ni wani lokacin Allah ya sani muna da laifi, amma ni in na tuno rahamar Allah, ni na san ni mai laifi ne a wajen Allah, amma ina ɗan sa tsammani gaskiya. Ni fa nake banda kai, ni ban san kai yaya kake ba kai. Wallahi ni dai ina kyautata Ubangiji na zato, kawai na san ko banda kai ko har da kai. To mu kyautata wa Allah zato, insha Allah, in Allah ya sa da sai Allah ya taimake mu malam, da ikonsa da rahamarsa da jin ƙayinsa, yanda yayi wannan taimako sai ya mana. Da haka wannan kuma yana nuna mana falalar bin iyaye. Duk wanda yake da iyaye, jama'a, ya nemi aljanna ta hanyar su. Wanda bai da iyaye ya nemi aljanna ta hanyar abokanan iyayensa. Wanda bai samu abokanan ba, ya yi ƙoƙari ya yi wa iyayensa abin kyautayi da zai same su. Ko da babanka da mamanka sun mutu, akwai abin da za ka musu ya isan musu. Masallaci ɗaya in ka gina wa babanka, Allah ya sa albarka. Rijiya ɗaya ka tona wa mahaifiyarka, Allah ya sa mata albarka. Duk wani abu na sadaka jariya da za ka yi wa iyayenka, tunda kai yanzu kana raye, kana da damar a hannunka, kuɗi suna shiga su fita a hannunka. Babanka bai da ikon sallah, bai da ikon azumi, yanzu ya mutu. Mahaifiyarka hajiya ba ta da ikon ta yi wani abin da za su samu lada fa, amma tana da kai. Tunda ta barka, ai ta bar hanyar lada. To ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka tura wa mahaifiyarka lada tana kabari. Jama'a, kun san wani abu? Wallahi idan mutum yana so in Allah ya masa baiwa ya yi abin da zai yi sanadin shigan iyayensa aljanna, zai iya yi insha Allah. Ko da babanka bai yi aikin lada mai yawa ba, kai ɗin kai ta yin abubuwa da zai samu lada. Gina masa makaranta, a yi ta karatu a ciki, duk abin da aka yi ladan Allah kai wa babanka. Gina masa tafkeken masallaci, ka ce ya Ubangiji, wannan masallaci na ba da shi waƙafi, ka kai ladan gaba ɗaya ga mahaifiyata. Gina masa wata Islamic center, sayi wasu littattafai masu tarin yawa, taimaki wasu ɗaliban ilimi, ka gina su su yi ilimi, su rayu. Duk abin da suka yi a duniya Allah zai kai wa iyayenka. Malam, ga abin samun lada bila adadin, amma sai mu zo mu bar iyayenmu, in sun mutu mu yi ta kuka kamar da gaske, amma duk abin da suka tafi suka bar mana sai mu zo mu zauna mu cinye, ba ma iya tuna musu. Yanzu dan Allah malam, babanka bai gina makaranta ba, babanka bai yi masallaci ba, babanka bai yi sadaka jariya ba, ya bar maka miliyoyi kaza. Yanzu kai ba za ka yi ji tsoron Allah ka taimaki babanka ba? Yanzu baban nan naka fa shine sanadin zuwanka duniya.
Iyayen nan naka su ne sanadin samun arzikinka. Da ba su tsuguna suka yi naƙuda ka suka haife ka ba, ka samu abin da ka samu? Amma mutum ya wayi gari yana baƙin ciki ya taimaki iyayensa. Kana ta ballagazar da kuɗi, ka gina can, ka saya, ka ajiye, ka hau waccar mota, ka saka wannan riga, ka yi kaza, iyayenka suna kabari ka manta da su. Ka kasa yi wa babanka masallacin juma'a ko da mahaifiyarka. Me masallacin juma'a a cikin arzikinka? Yau gashi duk masallatai a ƙasar nan da bara suke rayuwa. Ko ina sai an yi roƙo, in za a gina masallaci sai an yi bara, sai an yi roƙo. Rijiya mutane suna mutuwa da ishirwa a ƙauyuka. Ga haikin lada da zaka taimaka iyayenka su samu albarka, su samu alheri, ka ganka aljanna, ka ga iyayenka aljanna, akwai abin da ya wuce wannan? Amma ka zo ka samu dukiya da arziki, ka tafi ka bar iyayenka sun mutu, kai ma ka zo ka mutu ka tafi ka bar dukiyarka a banza. Ina so na gaya muku, da yawa daga cikin masu hali wanda Allah bai ba su fahimtar addini ba ko ba sa sauraron malamai, wallahi da na sani suke a rayuwarsu bayan sun mutu. Malam, zaga mutum Allah ya tara mai duk abin da ake tara ɗan adam, Allah ya bashi, amma kuma Allah bai bashi basiran da zai ci moriyar kuɗin a lahira ba. Wallahi baka more ba, alaji. Ka san waye more da kuɗinsa? Wanda Allah ya bashi kuɗin, ya ci kuɗin, ya more, ya yi abin da zai yi na jin daɗi da kwanciyar hankali, kuma Allah ya taimake shi ya nuna masa hanyar da zai gina wa kansa lahira. Da yawa Allah yana ba su su ci, su ci, su ci, su ci, su ci a nan duniya, amma wallahi a lahira ba su da rabo. Kuma ba ruwan Allah fa, abin da ka bayar shi za ka tarar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Da haka wallahi iyayenku suna da haƙƙi akan ku. Ku taimaka wa iyayenku, ku yi musu biyayya, ku tallafa musu, ku agaza musu idan suna raye, kar ku basu da yunwa. In suna raye, kar ku yadda ku basu cikin baƙin ciki. Malaman da suke magana akan uququl walidaini, sabawa iyaye, suka ce ko abin da mahaifanka za su yi na ɓacin rai ko su yi maka tsawa, kar ka yadda ka yi. Kai kar ka yi musu tsawa, wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Aka ce idan babanka yana magana, sunkuya kanka. Kar ka yadda kuna magana da mahaifiyarka da mahaifinka a rinka jin muryarka sama da na iyayenka, sabawa iyaye ne. Duk wanda ya zo tafiya yana gaba, babansa yana baya, malaman uququ suka ce sabawa iyaye ne, in dai ba babanka ne ya yadda ka wuce gaba ba. Kai ya za ka wuce gaban babba kana tafiya? Ai sai dai ka biyo baya. Wasu malamai suka ce sai dai in ka wuce gaba don ka cire mai kaya ko ka gyara masa hanya ya wuce, amma ka wuce gaba babanka yana bin baya, ya ce wannan sabawa iyaye ne. Ba a zuwa gaban iyaye an turbine fuska, wai ranka a ɓace, wai ka nuna kana cikin damuwa, sabawa iyaye ne. Menene hukuncin sabawa iyaye? Shiga wuta. Ba a daka musu tsawa, ba a cewa ai musu tsaki, ba a cewa kash, dan me yasa za a yi kaza, ba na ce kar a yi ba, haba hajiya, ba za ki tambaye ni ba, hajiya ku ba ku san rayuwa ba, ba ku gane yadda al'amura suke ba, hajiya nan gaban sun sake zuwa, kakki ki ƙyale su, dalla ku daina irin wannan. Wannan ba, baba ka yi haƙuri, wallahi ai ba mu gane ba ne baba, an sai dai haƙuri. Wannan uwar ce take gaya wa ɗanta haka, yana daka mata tsawa, baka da hankali. Kai iyaye, a'a, a'a, wallahi malam baki baya iya magana, baya iya faɗan iya darajar iyaye, wallahi baki bai isa ba. Malam, mutanen da fa bayan bautar Allah fa su sai su. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na ɗaya kenan, tauhidi, ikhlasi, kore shirka, wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce ka kyautata wa iyayenka. Ka ji da Hausa na faɗa, ba da Turanci ko Larabci ko Yarbanci ba. Wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Allah ya ce idan girma ya kama ɗaya daga cikin iyayenka suna tare da kai, fala taqul lahumu uffin, karka ce uff, karka ce kash, karka ce ka, karka ce ka, ai da ma ba ai haka ba, ba a yi. Wala tanharhuma, ba a daka wa iyaye tsawa.
Wallahi yau ba daka wa iyaye tsawa ba, dukansu ake. Duka. Ni ɗin nan da idona ɗin nan da bakina, akwai gidan kurkuku da na je a ƙasan nan. Mun je irin ba da taimako, irin an je da'awa da kuma suwa suke da ƙaramar tara a taimaka musu a fidda su. Sai wasu ma'aikata, wani gandaroba ya zo ya same ni, ya ce, "Malam, wancan ka gan shi can?" Ya nuna mun shi. "Ko kun zo ka ku cire shi." Na ce, "Ya aka yi za ka hana taimako kai kuwa?" Ya ce, "Malam, ba za a cire shi ba." Na ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Kar ku cire shi, zan gaya maka me ya faru." Na ce, "Gaya mun." Ya ce, "Wallahi malam, uwarsa ya daka, uwarsa idaka." Na ce, "Duka?" Ya ce, "Wallahi kashi ya bata." Ma'aikacin yana nan yau, in ya ji ni zai tuna. Me ya faru? Ce wallahi a gidansu aka kawo shi, wani abu ya shiga ransa ya ɓaci, ya yi wa uwarsa shegen duka. To ba duka ba malam, yau wannan 'ya'yan zamani akwai wanda zai ɗauki ubansa da uwarsa ya kai su ya sayar ya karɓi kuɗin. Ba wannan ba da Allah, ta kai ga yau akwai wanda yake barin iyayensa su mutu a wulakance. Ubansa ya ciwo, ya ciwo, ya ciwo, wallahi bai taimaka mai ba. Uwarsa ta yi ciwo, ta yi ciwo, wallahi bai taimaka mata ba. Wallahi malam, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wannan labarin bai da daɗi, ku yi haƙuri. Galibinmu wallahi mun fi kyautata wa 'ya'yanmu da matanmu sama da iyayenmu. Galibinmu 'ya'yanmu da matanmu sun fi cin moriyar arzikinmu da mulkinmu da dukiyarmu da damar da muka samu sama da uwarmu da ubanmu. Su ne za su wahala su kai ka jami'a, su biya ma kuɗin jami'a. Za su wahala su yi wahalar naƙuda, za su wahala su yi maka duk abin da za su yi, su taimaka ma ka samu aiki, ka yi kaza, ka yi kaza. Amma in an zo cin moriyar dukiya, ba su ne number one ba. Wallahi ba su ba ne. Shine gaskiyar magana. Kowa ya auna kanshi, kowa ya duba kansa, waye kai, me kai wa iyayenka. Kuma wani abun tausayi, akar makalla, duk abin da kai wa iyayenka, insha Allah kai ma sai iyayenka sun maka, ko kai da yawa ko kai kaɗan. Yanda ka ɗauki iyayenka ko in Allah ya so yadda wannan 'ya'yan naka in ka girma ka manta, wallahi tallahi haka haka 'ya'yanka za su yi maka, ba canji. Malamai suka ce suna iya cikin abin da Allah yake uƙubarsa, sakayyarsa da wuri, shine saba wa iyaye. To wannan bai kai ba, akwai waɗanda suke zuwa barna, wani zuwa yayi zina da uwarsa, zina, saboda boka ya bashi laƙani cewa in kana son mulki kaza, in kana son dukiya kaza, ka je ka kwanta da uwarka. Akwai wanda ya ciniki, wanda aka yarjejeniya da shi da barayi cewa su je su kama ubansa, ko ku kashe shi ko kuma in dai za mu raba abin da za mu raba, haka yi tura. Sau nawa? Akwai wanda kullum sai ya sa ubansa kuka. Akwai wanda iyayensa suna kuka suna zubar da hawaye, ubanka ya buɗe baki ya ce abin da kai mun sai ka gani. To ina magana wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima? Ba a san da wannan ba, ai ba aiki da shi. Iyaye, Allah ya ce ka shimfiɗa musu fuka-fukai na jin ƙai, waqfid lahuma jana'a dhulli, ka kankan da kanka ga iyayenka, minar rahma, tausayi, wa qur rabbirhamhuma, kai tai musu addu'a Allah ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina yaro. Ba wai daidai ya daina ba, a'a, sun kula da ni ina yaro, ya Allah muna neman jin ƙayinka ga iyayena. Mai ta'alimi ya ce duk mutumin da ya sallarsa ta farilla gaba ɗaya gama bai tuna da iyayensa ya musu addu'a ba, faqad asa, ya munanta. Da haka ku ɗalibai, ga ku a jami'a, galiban iyayenku suke taimakon ku. Ɗalibai, da cin ku da shan ku da rayuwarku iyayenku suke taimaka muku. To kada ku samu dama ku manta da iyayenku. Idan umara zaka je, kai babanka. In hajji zaka je, ina lafiya, kai shi. Gina masa gida mai kyau da zai huta, ya san cewa ɗansa yana da arziki. Tayar masa janareto kamar yadda kake tayarwa kanka. Matakka yau in janareton gidanka ba mai, ba za ka iya, ko a ƙasar waje kake baka isa ba sai ka turo kuɗi, amma uwarka ba tana ƙauye. Wani ya ce babu ciwon da nake ji irin Allah ya mun duk abin da ya mun, amma mahaifiyata tana ƙauye tana jan ruwan rijiya irin na ƙauye. Uwata tana cin miyar yalo, miyar lalo. Uwata tana cin tuwon sussuka.
Matata kuma yau ga ta nan muna rikici da ita, wai ba injin markaɗe, wai ba za ta mun abincin dare ba. Uwata tana shan ruwan kwari, ga mu muna shan ruwan roba. Ita ta yi mun duk abin da ta yi mun. Da haka ya ku yan uwa musulmi, duk wanda yake son albarka a rayuwarsa ya taimaki iyayensa. Kuma su iyaye ko suna raye ko ba sa raye za a taimaka musu. Buta ɗaya idan ka siya ta ₦200, ka ce a wannan masallaci a je a yi ta alwala da shi, Allah ka kai ladan wa ubana, ka yi wa ubanka biyayya, ka taimake shi baya kwance. Mahaifiyarka duk ƙauyancinta, duk rashin wayewarta, duk tsufanta, kai ka tsufar da ita, da kai da yayanka da ƙaninka da ƙanwarka da kaza da kaza ɗinka, ha? Ku kuka wahal da su, suka mai da su haka. Ka gama wahala akan ɗa, ka gama kashe wa ɗanka kuɗi, ka gama yi masa hidima, amma wai a rayuwa da shi da ɗan uwansa su 20 ko su 17 ko 15, wai ba za su iya ɗaukan nauyinka ba sai sun yi karo-karo. Ubanka shi ya biya wa yayanka ya yi university, shi ya sama masa aiki, shi ya tura shi ƙasar waje, shi ya sama wannan aiki a wuri kaza, shi ya buɗe wannan kasuwa, shi ya kaza, shi ya yi wa Binta aure, shi ya yi wa Dudu aure, shi ya taimaki wance, ya yi kaza. Yanzu ya tsufa, ya zama ciwon suga ya kama shi da ciwon kafa, baya iya gani, idonsa yana yoyo, ya gaji. Kuɗin ciwon sugansa, kuɗin maganinsa na ciwon suga da ciwon hawan jini ba a iya, sai an yi mitin, an yi karo-karo. Kai 3,000 za ka kawo, ke Biba ki rinka kawo 500, ke kuma Hindu tunda mijinki mai ɗan ƙarfi ne za ki rinka ba da 2,500, kai kuma Alhaji Abuja kake 5,000 5,000 za ka rinka bayarwa, kai kuma kaza. Wai da haka ake riƙe iyaye yau. A hakan ma felin ake, wani sai a yi wata biyu bai biya ba. Wani aka takura ce ni don Allah ku takura mu, ba mutum sai yana da hali ba, ba taimako ba ne ba, don Allah ake yin taimako ba. Ubansa fa, kamar baka gane ba, wannan tsohon fa shine shi kadai ya ɗauki nauyin ku duk gidan nan gaba ɗaya, ka manta? Amma yau ga shi shi kadai ba za ku iya kulawa da shi ba. Shame on you. Ai ba za ku ce Allahu akbar ba saboda kuna da kar. Wannan kuma yana nuna mana falalar kamewa. Me falalar kamewa? Mutumin da yake cikin buƙata. Jama'a, harka ta samartaka, harka ta buƙata ta ɗan adam, sha'awa. Allah ne yake gina ɗan adam da sha'awa da buƙata, amma tsoron Allah shi ke controlling sha'awa. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ne ya kaddara ɗan adam yana da sha'awa. Na'am, saurayi matashi ya kai gabarsa, ko yarinya matashiya ta kai gaba, ba aibu ba ne dan mutum ya je yana sha'awar mace, wannan lafiya ce. To amma sha'awar ka kai controlling ɗinta akan abin da Allah yake so. Yau ga wani bawan Allah, Allah ya jarabe shi, ya ce yana da yarinyar da yana son ta, yana so, yana so, abu ya gagara. Daman ƙarshen ya ji yana so da ya yi barna da ita yi. Ta ƙi ta yadda. Ka duba kamewarta da yake mai tarbiyya ce. Ke ki ji tsoron Allah, ke ki ji tsoron Allah, ki kame mutuncinki. Kar ki bari wani ya lalata miki budurcinki. Kar ki bari rayuwar jami'a ta halakar da ke. Wani ya riƙe hannunki, an tafi group discussion, wani ya riƙe ki, wani ya taɓa kafaɗarki, wani ya zo aji ya zauna jiki da jiki. Kina kashe image ɗinki, kina kashe tarihinki. Wannan abin duk da kike yi yana nan yana counting a rayuwarki. Wallahi sai an gaya wa 'ya'yanki, ai uwarku lokacin da take rayuwar jami'a ai 'yar duniya ne, wani ya rungume ta, wani ya riƙe hannunta, wani ya yi kaza. Kuma duk waɗannan duk hayaniya ne ta nan, ba su ne mazajen ba. Mijin yana can a waje a bakin gari, shi ne zai aure ki, ba wannan ba. Da haka ki kame. Daman sha'awa mutum zai sha'awa mana tunda lafiyarsa kalau, amma me ke controlling sha'awarsa? Tsoron Allah. Kai ma za ka iya samun dama. Yau ga wannan bawan Allah ya samu dama, musamman a yau talauci yakan sa ya mace ta fada cikin wani yanayin da za a je a yi lalata da ita saboda ba ta da shi. Kai ka ji tsoron Allah, kada talaucin yarinya ya sa ka lalata mata rayuwa. Ke ma ki ji tsoron Allah, kada neman abin da zaki ci ki sha ya sa ki je ki zubar da mutuncinki. Duk lokacin da namiji ya yi kuskure ya buɗe budurcin wata, to ya rubuta ya ajiye, sai wani ya buɗe budurcin yarsa, ko yana kabari ko yana raye. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya taɓa yin zina, sai an yi zina da nasa, ko da a katangar gidan shi ne. Ita matsalar zina kenan. Duk wanda iya yaudari 'yar wani, ya lalata mata rayuwa, ya canja mata tunani, Ga abin da iyayenta suke ɗora ta akai, kai kuma ga abin da kake ɗora ta akai. Ka sani za ka girma, za ka yi aure, kuma za ka haifi ya mace a gabanka. Wallahi sai ka zo kana battling da wani akan tarbiyyar yarka. Afaf, kamewa. Ku duba Annabi Yusuf, Allah ya yi mai duk abin da ya masa. Ya fada gidan sarki, ya fada wajen matar sarki, wa ghallaqatil abwab, ta rurrufe kofofin gida gaba ɗaya, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta yi duk abin da ta yi. Wa qalat hayta lak, ko a wata ƙira'ar hita lak, ya rage gare ka, bismillah kawai. Qala ma'azallah, ya ce Allah ya tsare ni. Kaji imani, ya samu dama, ya ce Allah ya kiyaye ni. Ba kai da kake ta nema kai ko ka lalata yar wani ba. Zina, wala taqrabu zina, kar ku kusanci kusanci, kusanta ma Qur'ani ya ce kar kusanta, dan alfasha ne ko mummunan hanya ce. Yace innahu rabbi ahsana maswaya. Da haka wannan bawan Allah ya ce daddama ya riga ya samu, ya samu. Amma kashi ina, sai ya tuna Allah mai kabari, Allah mai kiyama, Allah mai wuta, Allah mai aljanna, Allah mai ranar ƙarshe, Allah da zai tsaye da mutane ranar tashin kiyama. Za ka yi magana kai da shi, ba tafinta tsakaninka da shi. Ya ce ba zan iya ba, ya haƙura, ya bar mata kuɗin. To malam, yau in ana maganar zina sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka san cewa yau lalacewa ta kai ga yau ƴan matan ke neman maza? Da ana cewa namiji mai neman mata, to yanzu sai dai a ce mace mai neman maza. Akwai wanda sai su biya ka dan kai lalata da su. Kuma malam, zina kala kala. Akwai na faɗi, raping. Akwai wanda suke da 'yan ƙananan yara, shekara 6, 7, 8, 9, 10. Akwai na 'yan mata waɗanda suke innocent, ƙaramar yarinya 'yar sakandare ko 'yar jami'a, shekara 1, shekara 2, bata taɓa sanin namiji ba. Wani ya je lalata mata rayuwa, ya koya mata abu mummuna. Akwai na matan aure, wannan wanda ya fi muni, mata aure, zinan mata aure, shi kuma ba a fiye ganewa ba. Mutum yana zaune da matarsa ta sunna, wani ya je keta gidansa ina lalata da ita. Wallahi wannan barkace. Wani alkali yake ce mai, ya ce tab, ai malam, sai ka zo kotu ka ji abin da ake yi akan cin amana ta aure. Wani na kama matata da wani, wani ya ce na kama abokina da matata, wani na kama. Akwai mutumin da ya ce a ido da ido ya kama matarsa da tsakar dare. Ku ji da kyau, ku ji da kyau, saboda mai ku sa ido akan iyalinku da matanku, ku yi musu addu'a Allah ya tsare su, sannan ku sa ido akan su, ku taimake su akan addinin su. Yace wallahi cikin dare malam, ina cikin munshari, sai na farka, na neme ta na rasa. Sai je tarar da ita ta shiga falo, ta kunna wuta, ta yi kwalliya, ta saka hoda, jambaki, gazal, ta saka matsatsin kaya na bacci, wanda shi ɗin fa bata sa masa ba a daren. Ta buɗe wayarta tana video call, tana haska ƙirjinta, tana haska jikinta. Ga wani shi ma ya tsirara suna yi da shi cikin dare. Shi ko mutumin ka yana can a gado yana ta munshari, ka ka yana ta tafiya, an gama da shi. Kai, ya ce mafarki nake yi ne, na ce bari dai in kaɗa idona, ni ne ko ba ni ba ne? Ya duba daram daƙam, ya ga ita ce. Ya duba ya gani tana hira, tana annashuwar da ba ta masa. Malam, ashe da mazan banza take. Ya koma ya yi ta kuka, ya rasa inda zai sa kansa. Ya zo ya ritsa ta, ta fashe da kuka da ihu, ta ce sharri yake mata, sharri yake mata. Me kike yi a nan? Akwai wanda cikin dare malam lala, ku yi haƙuri kan ne ta gaya muku in tsoratar da ku ba ku yi aure ba. Wannan kaɗan ne daga makircin mata. Wani cikin dare malam yana kwance cikin dare, sai ya ga a gefen mayafinsa haka, a gefe ta ɓangaren matarsa, sai ya ringa ganin haske.
Wai sai je yake fata ya ce shi ba gaskiya yana ganin wani annuri a ɓangaren matarsa, yana ganin kamar matarsa waliyar Allah ce. Aka ce kamar yaya? Ya ce wallahi a mayafi suke, amma kullum ta ɓangarenta sai ya rinka ganin wani haske haka. To amma kwarjini bai sa ya juya ya ga daga ina haske, dai yana ganin haske na wuta. Shi kam Allah ya bashi waliya. Ya aka yi aka yi, sai wani ya ce masa kaga ka je ka duba chatin take yi, hasken wayarta ne. Ka duba lalacewar ya kai ga reni, in mace ta rena ka Allah ya sauwaƙe malam. Reni ya kai ga suna bargo ɗaya suna mayafi ɗaya, za ta juya haka ta kunna wayarta haka, yana can yana munshari, tana chatting tana tattauna. Kuma da ya zo ya duba sai gashi da maza take yi, wani ne yake chatting da ita daidai wannan lokacin saboda ta rena miji. Aka ce to in dai walittaka ne, to ga walittakan da matarka take da shi. Wani ya yi tafiya bata san kyamarar gidansa CCTV, ka san shi yasa maza wasu mutane suke sa wannan kyamarar. Ashe duk shigan da ake da fita ta manta, ta shiga ta fita, wani ya shiga ya fita. Wannan kes ɗin kwanan nan ya faru. Ya ce wallahi malam sai gashi da ido na na gani wani ya shigo, sun shiga falo, sun yi kaza sun yi kaza. Ya ce abin nan na yi ta dubawa da gaske ne ko ba haka ba ne, amma wallahi da ya zo ritsa matan nan yana tambayar ta, kuka ta ce sharri yake mata, baya son ta, daman ya tsane ta, in baya son ta ya sake ta. Aka zo aka haska aka duba a shiga shi, waye wannan? Manajan bankin ta ne, wai ya zo ya mata gyaran account ɗinta. Wai to Allah dai ya sauke, Allah rufa asiri. Bari dan dakata anan insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ya mana afuwa, na ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fe mana. Mata ku yi haƙuri, yau kuma abin da kanku ya faɗo da ku muka ƙare insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.